Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam, mabiya wannan channel mai albarka, wato Halara Media TV. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da yin sallah, fatan kowa ya sallah lafiya. Kamar yadda za ku ji cewar wannan zazzafan raddi ne ga ƙungiyar Izala wanda aka zarfafa wajen ƙarairaki da sharri musamman ga 'yan Shi'a, Tijjanawa da sauran duk wasu waɗanda ba da su ɗaya ba. So yanzu ɗaya daga cikin bayin Allah na ƙungiyar Shi'a ya mai da zazzafan raddi ga su Kabiru Gombe bisa zargin waɗannan sama da faɗi da kuɗaɗen da ɗan Bello ya tona musu asiri suka yi. So za dai ku ji yadda ta kasance, fatan za a yi sauraro lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. صدق الله العلي العظيم. Yau muna ɗauke ne da raddi zuwa ga Malam Kabiru Haruna Gombe, wadda sakatare ne na ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na ɓangaren Kaduna. Wannan bawan Allah ya saba yi mana ƙarya da ƙage da sharri, kuma yau ɗin ma muna ɗauke da ƙaryansa da ƙagensa da sharrinsa a kanmu, kuma za mu danna shi don ku ji abin da yake faɗa kamar yadda muka saba.
Duk duniya da sunan musulunci ba masu tara wa maluman su kuɗi kamar 'yan Shi'a. Ɗan Shi'a ko yankan farce yake, abin da ya samu sai ya kasa kashi biyar ya aika wa malam kashi ɗaya. Shi yasa duk inda ka je duniya sai ka samu sun fi kowa tara kuɗi. Duk malamin da kuɗi yake so ba Allah ba, yanzu da zai faɗa Shi'a.
To abubuwan da wannan bawan Allah ya faɗa a cikin sakwannin da ba su kai 30 ba, zan iya cewa duk abin da ya faɗa ƙarya ne. Abu na farko da ya faɗa shine cewa babu wanda ya kai 'yan Shi'a tara kuɗi. Wannan ɗin ƙarya ne. Abin da ya tabbata, ku ne dai babu wanda ya kai ku tara kuɗi. Babban dalili da zai gaskata ni kuma ya ƙaryata ka shine a wannan wata na Ramadana da ya shuɗe, mun ga kun nuna cewa kun tara wa marayu miliyan 69, wadda mu kuma 'yan Shi'a ba za ka ga haka ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu, maganar da ka faɗa na cewa ɗan Shi'a ko yankan farce yake yi, to ƙarshen wata zai raba gida biyar ya kai wa malaminsa. Wannan ma ba gaskiya ba ne, ƙarya ne kamar yadda ka saba. Idan kana so ne ka yi ishara zuwa ga ba da humusi, to shi kuma ai batun humusi umarnin Allah ne, wa alamu annama ghanimtum min shay'in. Wannan umarnin Allah ne, ko da yake ku kun taƙaita akan humusi na fai'i kawai da yaƙi, alhali mu kuma akwai ƙari akan wannan. Sannan idan mutum yana so ya ga tabbacin cewa umarni ne na Allah, zai iya duba Sahihul Bukhari, zai ga babu fardil khumsi, babin wajabta ba da humusi. To sai dai in aka ce humusi ba ana nufin mai yankan farce ya kasa abu ɗaya gida biyar ya kai wa malami ba, ba haka ake nufi ba. Shi humusi sai ya cika ƙa'idansa da sharuɗansa. Shi yasa za ka iya samun Wasu daga cikin masu kuɗi a 'yan Shi'a ba lallai ka ga suna fidda humusi ba, domin har yanzu wasu ma ba su saba ba, ma'al asafi shadid. So saboda haka wannan magana da ka faɗa ba gaskiya ba ne. Kuma ka ƙara maganarka da cewa shi yasa duk wadda kuɗi yake so ba Allah ba wai ya shiga Shi'a. Subhanallah, mu dai daga izalan muka yi tsalle zuwa ga Shi'a, amma ba kuɗi ya kai mu ba. Shi ya sa ma da ba mu samu ba, ba mu ɗaga hankalinmu ba. Mu ba masu kuɗi ba ne, amma kuma Allah ya rufa mana asiri. Abubuwan da ka zarge mu da su, kai ya dace a zarge ka da waɗannan abubuwa bisa dalilai kamar haka. Dalili na farko, abubuwan da ka faɗa a kanmu ba wanda ya faɗa sai kai. Kai kuma duniya ta shaide ka a matsayin mutumin da in yana ƙin abu dukkan ƙarya da ƙage da sharri zai iya yi mu wannan abu. Mu kuma dalilinmu na cewa abin da ka zarge mu kai ya dace da a zarge ka shine waɗanda duniya ta shaida 'yan jarida ne ko masu bincike sun fito sun zarge ku. Mutum na farko shine Dr. Tukur Mamu. A shekarun baya ya fito ya zarge ku da cin kuɗi, har ma dai kuɗin makamai, kamar yadda za mu ji daga bakinsa.
Ai ba mutum ɗaya ne ko biyu ne suka yi benefitin wannan kuɗin ba. Daga cikin wanda suka yi benefitin wannan kuɗin, kamar yadda Desert Herald ta rubuta, har da su ƙungiyar Izala a ƙarƙashin Abdullahi Bala Lau. Mun faɗi wannan kuma mun yi challenging ɗinsu. In ƙarya muke yi, ba su karɓi kuɗi ba, su kai mu kotu ko kuma za su yi proving kansu. Don abu ne ma kusan muna da evidences da yawa. In fact, har wanda suka ɗauki belin Abdullahi Bala Lau da Kabiru Gombe a wajen EFCC, mun san suwa suka karɓi belin su. Kuma a dalilin wannan kuɗin da aka ba su ɗin shine aka yasa aka kai su gaban EFCC. Su rubuta statement, sun tabbatar cewa sun karɓi kuɗi. To babban ayan tambayan shine, waɗannan kuɗaɗe da su Abdullahi Bala Lau suka karɓa, ina ya tafi? Suwa suka amfana? Addini ya amfana da shi ko kuma sun saka a jikinsu da suke amfana da shi?
To bayan wannan ka yi zaman raddi ko ba da amsa ga Dr. Tukur Mamu, gunda ka nuna cewa ai gwamnatin Jonathan ta ba ku kuɗi ne don ku wayar wa mutane da kai, kuma gashi kun buɗe gidan TV na Manara, sannan wai kun yi ƙafafu ma guragu waɗanda suke da yankakken ƙafa, kun saya musu ƙafafu, wani ma da aka sa masa ƙafan da ya sheƙa da gudu bai dawo ba. Haka ka faɗa a matsayin hujja da dalili wanda duk mai hankali ya dai ji wannan magana taka, amma ba lallai ya gamsu ko kuma ya ji cewa wannan dalili ba ne. Sannan ma me yasa gwamnatin tarayya za ta ware ku kaɗai, duk sauran ɓangarorin addini ba ta musu ba sai ku kawai? Wannan shine alaman tambaya da duk mai hankali zai yi. Mai bincike na biyu shine ɗan Bello, gun da ya fito ya zarge ku kamar haka.
Wani abu da na kwakulo ni da jaridar Wikki Times. Kun san ko wane ne wannan? Yau kun gane shi? Malam kenan.
To malam da ya an binciko BVN ɗan shi na da sama da account 30 da wani abu.
Sai kuma wannan ƙungiyar sunanta Jibwis. Bari ku ga me take yi tare da gwamnati. Ranar 19 ga watan Disamba gwamnatin tarayya ta tura wa M&A Integrated Services, waɗanda Jibwis ta haɗa kai da su, kuɗaɗe zunzurutu har naira miliyan 136. Ko kun san kuɗin na menene? Na gina blok ɗaya ne na ajujuwa a Central Primary School Izala da ke Kaduna, da Central Primary School Izala a Jos, da ma wasu a Borno. Kuɗin sun fita ne daga asusun gwamnati kuma sun shiga asusun abokan Jibwis, saboda ga payment number ɗin nan 100101695636, ga kuma payer code 0517003001. To tambayar anan ita ce, an gina ajujuwan?
Ga hoton da muka samu a halin yanzu yau shekaru 2 kenan. Gini ya kai gini, aiki ya sha aiki, miliyan 136 kenan. Saboda haka mai wannan ya nuna? Malaman addini da ya kamata su tsawatarwa da 'yan siyasa da shugabanni yanzu suna karɓar kuɗaɗe daga hannun gwamnati. Kuma ko ta yaya za a yi a lokacin da su gwamnatin suka abubuwa na kamar zalunci da keta hakkin bil'adama da sata da kisa, ya za a tsawatar musu su da suke ba su kuɗi? Abu na biyu shine babu marabar da yawa daga cikin malaman nan da 'yan siyasa, kamar yadda Murtala Garo ya yi amfani da wasu kamfanoni ya sai da man ƙarya, haka Jibusi ita ma take amfani da wasu kamfanoni take gina ajujuwan ƙarya. To, kuna gani wannan sau ɗaya ne ya faru? A ran 26 ga watan Janairun 2023 ne gwamnatin tarayya ta ƙara tura wasu naira miliyan 7 ɗin domin gina waɗannan dai makarantun da na baku labari ɗazu. Ran 30 ga watan Yuli na shekara 2021, ma'aikatar ayyuka da gidaje wato Ministry of Works and Housing ta tura naira miliyan 10 domin saka transformer 500 kVA a masallacin Izala da ke jihar Neja. Sai kuma a ran 24 ga watan Maris na shekara 2022, hukumar Smedan, wadda aikinta shine tallafawa ƙananan masana'antu, ita ce ta tura naira miliyan 95 domin gina ajujuwa a Jibwis College da ke Jega a jihar Kebbi. Ga kuma wata naira miliyan 25 da gwamnatin tarayya ta turawa kamfanin Faldanmo Investment domin gina ajujuwan Jibwis a Kanyaka, jihar Taraba. Jira, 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 jira. Wannan kamfanin Faldaman a ina yake? Number 1 bakin kasuwa Lau, jihar Taraba. Ko kun san wannan wajen ina ne? Gidan Sheikh Balalau ne, shugaban ƙungiyar Jibwis na ƙasa.
To ka dai ji abin da ɗan Bello ya faɗa a kanku, wannan ma muna jiran ka sake fitowa don ka kare kanku ɗin. Domin ku ya dace a dinga tuhuma, ba ku ne kuke da hakkin tuhumar wani ba. Man kana baituhu min zujajin fala yarmin nasa bil hajar. Sannan wannan abin da ka yi shine suke cewa ramatni bida'iha wan sallat. Abin da ake tuhumanka da zarginka ne, sai ka koma kana tuhuman wani da zarginsa da abin da kai ne kuma yake kanka. Allah ya kiyaye. Mu haɗu da kai ne kuma yake kanka. Allah ya kiyaye. Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu.
Sunanki?
Kaltume Yahaya.
Daga ina mama?
Daga Gombe State.
Daga Gombe. Tun daga Gombe kika zo?
Ku bari kai kai, inna lillahi, zai kashe shi. Ke ki maza ki kai kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mama, sunanki?
Kaltume Yahaya.
Daga ina mama?
Daga Gombe State.
Daga Gombe. Tun daga Gombe kika zo nan?
Na'am.
To mama, muna jin ki, faɗa mana ƙorafi.
Ranar 25 ga watan Disamba da safe misalin ƙarfe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyanmu da kallonmu, barkanmu da warhaka, da fatan mun kasance cikin ƙoshin lafiya. Muna yi muku fatan alkhairi. A baya ga wannan abu da muka kawo na farko, idan kuka biyo mu a karo na biyu, za mu kawo muku wani muhimmin labari wanda yake ɗauke da abin tausayi da abin ban mamaki. Kamar yadda muka fara kawo muku wani ɗan guntun bidiyo inda za ku ji muryan wata tana cewa za su kashe shi fa. To idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo za ku ga abin da ya faru a nan Barkatai Family dangane da wannan kes ɗin na wani yaro, yadda abin ya faru da kuma yadda wannan kalma na cewa za su kashe shin har ya tabbata cewa an kashe shi ɗin. Kamar yadda za mu kawo muku a cikin wannan bidiyo yanzu insha Allah. Amma da farko, idan wannan shine shigowanku na farko wannan shafi na mai albarka, please ku danna mana subscribe, sannan ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo. Mun gode, mu fara sauraron wannan tukuna mu ji.
Mama, muna jin ki, faɗa mana ƙorafi.
Ranar 25 ga watan Disamba da safe misalin ƙarfe 10 aka kira ni a waya aka ce mun na ji abin da yake faruwa da Umar ƙanina kenan.
Wa ya kira ki mama?
Ƙanina. Sai na ce me yake faruwa da shi? Sai ya ce wai sun yi faɗa da Yahuza.
Ya yanka mishi ciki. Ni na yi tsammanin a cikin sa'o'insa ne, sai na ce waye kuma Yahuza? Sai ya ce mun Malam Yahuza. Sai na ce me ya haɗa su faɗa da shi? Wani abun ya masa? Sai ya ce a shi bai sani ba. Sai na ce ku kuna ina? Saboda can ɗin inda abun ya faru a nan aka haife ni, ni kuma ina kwanan Alheri ne a Gombe. Sai ya ce shi ma baya nan, ya fita. Na ce to yanzu suna ina? Sai aka ce an tafi da shi medical center.
An tafi da shi ina?
Medical center, asibiti kenan. Sai na ce ma yarsa Zakiya ku bi da ke da Mariya ku je ku ga me yake faruwa. A lokacin da suka je ana ganin kaman ƙaramin abu ne, sai suka yi wa min waya suka ce jijiya ya yanke masa na nan dantsen hannunsa da na nan. Za a shiga da shi aiki, kuɗin aiki 220,000 'yan kan ne na manta. Sai na ce to a yi Allah ya tada shi. Sai ta ce kowa fa ya ƙi sa hannu. Sai na ce babu ɗan sanda ne? Sai ta ce mun bata sani ba. Na ce to idan babu ku nema mana a asibitin. Sai ta kashe waya. Daga baya sai na kira, sai ta ce wani ya zo ya ce daga Gombe Division ne. Sai na ce me sunansa? Sai ta ce bata sani ba. Na ce bai da uniform ne? Ta ce mun eh bai da uniform. Sai na ce to ki tambayi sunan shi. Ban je na asibitin ba har sai da aka fito da shi daga aiki sai muka je mu.
To ma me yasa baki je asibitin ba da wannan tsawon lokacin?
Lokacin ban je na ba saboda na hana shi zuwa anguwan nan, akwai abubuwan da suka faffaru a baya ne. Shi saboda sabo na tashi ya ƙi ya bar anguwa. Abin da ya ban haushi A nan aka haife ni.
Kun taɓa zama a unguwan?
Da na je sai nake tambaya sai nake
Fushin wannan abin ya sa baki je da wuri ba zuwa asibitin.
Eh, Eh, sai da aka ce an fito da shi tukunna. Muka je, sai na tambayi kawun nashi, sai nake cewa meye yayi? Sai yarta ta ce duk wanda ya zo daga Dawaki ya ce bai masa komai ba. Na ce ba ke na tambaya ba. Sai ya ce haka dai aka ce. Sai take cewa kuma an ce an yi bidiyo. Sai na ce masa haka ne? Sai ya ce eh. Sai na ce to a matsayinku na kawunansa masu kare masa, waye mallaki bidiyon? Sai ya ce wai ai mu hankalinmu duk ya taho nan gashi gashi. Sai na ce to wallahi wannan karan ba zan yadda ba. Tunda kuna so duniya ta ji mu za ta ji mu. Na dai ɗan yi maganganu na ɓacin rai muka taho. Bayan mun taho misalin ƙarfe 8, dan yana ta jin ishirwa hakan nan, sai na sake musu waya nake cewa an ce a bashi ruwan ne. Sai suka ce mun wai bayan kun tafi folis sun zo sun sa masa hankon. Na ce folis kuma? Na ce to ku kuma kuna meye?
A gadon asibitin aka sa mai?
Eh, a gadon asibiti. Na ce a wani kenan hannu aka sa masa? Hannu ɗaya da yanka ɗaya kuma akwai kalula waya a kafa. Sai na ce to a wane dalili kuma? Wai eh su ma sun ɗan tada hayaniya, sai likita da 'yan sandan suka ce su fita su ba su wuri. He na ce to sannun ku da ƙoƙari. A lokacin he na tashi misalin ƙarfe 11 da minti 20 na dare, sai na shiga anguwan neman bidiyo. Na shiga na bi gidaje dai sun kai uku ban samu ba. Sai yarinyar da nake turawa ɗin sai ta ce abokin shi yana da shi ma bidiyon. Sai na je na same shi na ce Musa, dan Allah ina so na bi bayan Umaru ne a wannan kara, amma ka ji tsoron Allah ka gaya mun me yayi. Sai ya ce wallahi mama bai masa komai ba. Sai na ce to na gode, dan Allah kana da bidiyo? Lokacin da ƙanin nawa muka je mu, sai ya ce mun eh. Na ce to ya haƙuri ka tura mu. Sai ya tura mu. Sai ya ce dan Allah mama kar ki ce a waje na kika samu. Na ce a'a, ni da zan tafi yanzu ba anguwan nan nake ba ai. In magana ta fito na nuna masa ƙanina, na ce ka ga wannan shi ya faɗa. Sai ka je ka sanarwa da wanda za ka sanarwa. Ina tafiya a cikin daren yaron ya rasu. Ba su gaya mun Na?
Shi ɗan naki? Shi ɗan naki?
Eh, ba a gaya mun da yaron ya rasu ba, sun gama komai da komai na asibiti. Sai da safe misalin ƙarfe 6:30 sai ga su sun zo su. Ni ina sun zo ma akan wannan bidiyon ne da na je na ɗauka. Sai nake ce musu me yake faruwa? Sai ɗaya ƙanin mu ɗan autan sai ya ce mun abu ya faru. Sai na ce me ya faru? Wai ya rasu. Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ce kai kuma Umaru ƙaddarar ka kenan. Allah ya maka rahama.
Gaskiya wannan al'amari dai akwai ɗaura kai. Kafin mu ci gaba da sauraron wannan bidiyo da jin bayanin abin da yake faruwa a wannan bidiyo, to ya kamata mu gyara zama sosai. Ba wai iya kallo da sauraron abin da ke cikin bidiyon kaɗai ba, a'a, ƙoƙari za mu yi mu ɗauki darussan da ke ciki domin mu yi aiki da su, ba don komai ba don ya zame mana izina da kuma lura. Amma dai tabbas wannan al'amari ko a iya nan mun san cewa an yi ba daidai ba, an kuma yi zalunci.
Wannan mata sai dai mu ce Allah ya bi mata haƙƙinta, amma mu ci gaba da saurara domin jin abin da yake faruwa. Kada a manta mana sharing ɗin wannan bidiyo, sannan inda hali a mana liking a wannan bidiyo. Idan kuma ba a yi mana subscribing ba, to da Allah a mana subscribing ta yadda koyaushe idan mun ɗora sababbin ayyuka za ku riƙa cin karo da su. Mun gode, mu je zuwa saurara.
Ba a gaya min da yaron ya rasu ba, sun gama komai da komai na asibiti. Sai da safe misalin ƙarfe 6:30 sai ga su sun zo su. Ni ina sun zo ma akan wannan bidiyon ne da na je na ɗauka. Sai nake ce musu me yake faruwa? Sai ɗaya ƙanin mu ɗan autan sai ya ce min abu ya faru. Sai na ce me ya faru? Wai ya rasu. Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ce kai kuma Umaru ƙaddarar ka kenan. Allah ya maka rahama. To akwai babar mu, ƙanwar babana kenan, wanda nake wajenta, sai tana kuka tana cewa yanzu yaron nan sai da kuka kashe shi. Ɗaya daga cikinsu a madadin yayana yake sai yake cewa a'a, Umaru dai namu ne gaskiya, layin da ya bi ne ba layi ne mai kyau ba, mukan yi mitin, mukan ɗaga waya mu kira Yahuza, ya mun haka, mu kira Yahuza ya zo ya mana maganin abin da ya dame mu. Take na ce to ta tabbata ko kuka kashe shi. Akwai mijin aminiyata, dama na gaya masa da daddaren sai ya zo. Da ya zo sai yake ce mun kin samu bidiyon ne? Na ce na samu bidiyon. Su sun zo gaya mun zana'ida ne, sun ga komai, za a yi zana'ida ƙarfe 10 na safe. Sai na ce wallahi ban yadda ba. Sai ya ce to a wani division ne aka baku har za ku yi wannan? Suka ce Gombe division ne. Sai ya ce musu su tafi. To sai suka tafi. Da suka je sai shi DCO yake cewa ina kun yadda da laifin da yaro ya yi, ba wani magana abin da zai taso. Sai shi baban Kamali ya ce me yaron ya yi? Yaya za ka ce me yaro ya yi?
Shi wannan DCO kika ce?
Eh.
Shi ya faɗi wannan magana?
Eh, shi ya faɗi wannan magana.
sunan shi DCO ɗin?
Na?
Ya sunan shi DCO ɗin?
Ibrahim Aliyu Biyu.
Ibrahim Aliyu Biyu. Shi ya ce kun yadda da laifin da yaro ya yi?
Eh.
A tashin farko?
Eh, ya gaya ma shi baban Kamalun ba.
To menene ya haɗa ya haddasa wannan rigiman har da ta kawo ga faɗa har ga yankan wuƙa?
To ni kan ai bana nan, wannan abun da dai ni suka gaya mu, ya zo ya same shi yana zaune. Sai yake cewa Umar, farko maganan kowa zai zo da nashi, farko wayanda suke guncewa suka yi, yana zuwa ma ya ce Umar yau kwanan ka ya ƙare. Daga baya kuma da ya ga wayoyin a hannunsa sai ya ce yauwa wannan wayoyin ma tukunna na waye ne, dan fa an ce an shiga layin can, an ce kuma kai ka tura. Sai ya ce to idan ni na tura.
Yauwa, shi Wannan labarin da kika yanda kika ba da a waje, kika ce an yi sata a wani gida ne.
Eh.
Kuma satan ma ba a tabbatar da me aka sata ba.
Ba a tabbatar ba.
Tunda ba a tabbatar ko waya ne ko wani abu ba ne.
Eh.
Amma da a wani layin ne daban. Da ya zagayo ya zo ya ga ɗanki shi ɗan vigilante.
Bayan layinmu Eh.
Sai ya gan shi da wayoyi a hannun shi guda nawa?
Guda uku.
Guda uku.
Eh, nashi guda biyu, na abokin shi guda ɗaya. Ya zo abokin wai ya ce Umar ba ni aron mashin ɗinka. Sai ya ce ba ni wayarka. Idan ka tafi mun da mashin sai kun ƙarar mun da mai. Amma in na riƙe wayarka za ka dawo mun da shi da wuri. Sai ya karɓi wayar shi guda ɗaya sai ya haɗa da tashi uku yanda ne labari ya zo mu.
Da ɗan vigilante ya zo sai aka yaya? Da ya zo ya same shi da wayoyi guda uku a hannun shi.
Eh, shine sai ya ce sai aka ce maka kuma wa'annan wayoyin su ne? Sai ya karɓi wayoyin, ya wabce wayoyinsa haka, ya tashi ya miƙe wai zai tafi, shine sai ya cakwamo shi ta baya suka hau wannan kokuwa.
Shi ne aka yi wannan kokuwa?
Eh.
Wanda kika ba mu wannan bidiyon.
Eh. Kuma a lokacin ya tafi da wayoyin. Da aka bi maganan daga nan sai maganan zana'ida ta kau. Sai suka ce ba za su bayar a yi zana'idan yaron ba sai hanna ce na yafi. Kwanan shi uku ba a yi zana'idan yaron ba, ana zuwa ana ce min in yafe, ina wallahi ba zan yafe ba. To daga ƙarshe dai aka zo aka sanar da ke gidan da jama'a na mutuwa, aka ce an ce za a yi zana'idansa ƙarfe 3:30. Akwai wani ɗan babbanmu sai na kira shi na ce kawu Ya'u, idan kun je wankan gawan nan ka ɗauko min hoton gawan ka kawo min. Sai ya ce mun to. Bayan sun dawo daga zana'ida ana irin shishigowa a gaisar ɗin nan, to dama masu zuwa suna ce mana mu ba mu samu cikakken ɗaukan ba ya yanke.
Amma
Na?
akwai wani tambaya da zan miki, amma za ki yi haƙuri da tambaya. Yanayin aiki ne da kuma bincike da mu za mu yi. Shi ɗan nan naki wa sunan shi kika ce?
Umar.
Umar.
Shi ma yana irin rashin ji na sauran yara ne irin na anguwa haka?
Gaskiya ni ban samu labarin yana rashin ji irin na faɗa haka na anguwa. Ban samu labari yana yi ba.
Kuma ke a matsayin shi na ɗanki, daga tasowan shi ana yawan kawo miki ƙaran shi yayi faɗa a nan, yayi faɗa a nan, ko kuma kin ga alamun cewa mafaɗaci ne?
Ni ba a taɓa faɗa, ni ba a taɓa kawo mun tun da ya faɗa dai haka na ƙiriniya na yaranta. Wannan yana da zafin rai. Amma ba a taɓa kawo mun labarin gashi ya yi faɗa ko ya yanki wani ba, ni ban taɓa samun wannan labarin ba.
Aunty Jessie, idan kin shirya ki buga mana wannan bidiyo ɗin mu kalla.
In ci gaba da magana ne?
Bari tukunna mama. Mama ta juya can ta kalla can. Kun gani?
A taƙaice dai wannan shine bidiyo na ainihin yadda suka yi wannan faɗa har ta kai ga an caccaka mashi wuƙa, inda wannan ya zama ajalinsa. So ba buƙata a ce sai mun tsaya mun yi dogon kallo a game da bidiyon, tunda dai tun a farko mun ɗan sa bidiyon mun ga abin da ya faru. Wannan dai kamar maimaici ne akan shi wannan bidiyo. So za mu ci gaba da sauraron ita wannan baiwa Allah domin jin yadda abubuwan suka faru da kuma wani irin mataki ake son a ɗauka dangane da wannan al'amari. Shi dai yaro nashi ta riga ta ƙare, sai dai mu ce Allah ya ji ƙansa, Allah ya gafarta masa. In tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Su kuma azzalumai a duk inda suke Allah ya mana maganinsu. Allah ya tsare mana imaninmu da mutuncinmu da lafiyarmu, ya kare mu da haɗuwa da dukkanin azzalumai mutane. Ku ci gaba da kallon wannan bidiyo domin ganin abin da yake faruwa. Kada a manta a mana sharing, a mana liking, sannan a danna mana subscribe idan ba a yi ba. Mun gode.
Ban san, subhanallah, subhanallah. Ban san ko kun ji yana cewa ba wanda zai taimake ni. Kun ji? Yanzu a ce an yi lalacewan da duk mutanen da ke gurin nan. Sannan kuma irin wannan bidiyon an ɗauka kuma ba a ɗau mataki akan wanda, mama an kama wanda suka yi faɗan nan tare.
Ko na sakan ɗaya ba a kama shi ba. Sai ma statement ɗin da suka je suka rubuta a police station ɗin, wai yaron ɗan fashi da makami ne. Ya je wai zai yi fashi ne a gida wani gida ya kawo masa ɗauki har ya ji masa ciwo. To a lokacin da suka je su ba su tafi da bidiyon ba. Shi ne sai baban Kamalin yake cewa wannan abun fa ba da daddare aka yi ba, da safe aka yi shi. Sai ya ce da daddare aka yi shi DCO. Sannan sai suka dawo gida, na ce su banni na je police station ɗin, suka ƙi. Aka tafi da 'yata babban da kakar yaron, suka tafi da bidiyon. Da aka nuna masa bidiyon nan ma sai ya ce wai sai an je cikin anguwar da abin da ya faru. An ɗauko shaidu guda biyu wanda suka gani da ido. Yasa ta tafi anguwar namun ta je ta wannan yarinyar mai yawan cewa zai kashe shi, zai kashe shi nan, take cewa wallahi ko gaban Tinubu za ta je ta yi wannan shaida. Nan ma abin da ya sai ya birbirce kawai akan dai dole sai na yafe. Kuma kar ka manta wayoyin a lokacin da na tsaye da wannan yaron nake cewa ka tsaya zan tambaye shi cikakken bidiyon. Sai shi ƙanina sai yake cewa wai idan maganan wayoyi ne kar ki tambaye shi, wayoyin suna hannuna. Sai na ce ba shi zan tambaye shi ba. Sai da na dawo sai na ce yaya wayoyi da aka ce Yahuza ya ɗauka, yaya aka yi wayoyi suka dawo hannunka? Da ke da mutane sai ya ce mun zan dawo zan miki bayani. Sai na ce masa to Allah ya kai mu, shi ƙanin nawa.
Shi wa ya ce miki haka?
Da safe shi wanda na saka ya ɗauka mun hoton gawan sai ya zo sai yake ce mun ba ku tura hoton nan ba. Dawaki sun kira ni sun ce na je ni, amma ku tura hoton, ban san me suke kira na ba. Sai na ce to Zubaida ɗauki ki tura hoton. Da ya je shi sai suka dawo da ƙanina guda ɗaya. Shi kuma wannan ƙanin nawa mai cewa zai dawo ya mun bayani suka tafi da madadin yayana. Wai sun tafi kai, wai an ce musu police sun ce musu su ɗauki wayoyin nashi su kai.
Su kuma sun zo gaya mun, sai na ce amma ba ce muku na yi duk abin da ya faru ku gaya mun ba. Sai ba su ce komai ba.
Jama'a, A farko daga faruwan wannan abin da yake asibiti, statement ɗin wa aka kamata a fara ɗauka ma tukuna? Wanda aka raunata. Yanzu babu, a yanda mama take faɗi, babu statement na wanda aka raunata har ya rasu.
Babu.
Babu statement na wani nashi har zuwa yanzu. Sannan kuma wanda ya yi abin nan, muƙaddara an zurfafa bincike wa'inda suka yi wannan bidiyon da anguwan, a zurfafa bincike, kuna ganin ba za a gano abin da ya faru ba?
Haka shi ma baban Kamalin ya faɗa.
Ya aka yi ran mutum yake so ya zama kamar ran kaza ne? Ran mutum yake so ya zama ran kaza, kamar ma ba a damu da ɗan adam ba yanzu, kawai in aka kashe shi kenan. Wallahi wani lokaci ko har da irin fina-finan da yara suke kallo. Fina-finan da har da matasan ma. Kun ga wannan Indiyan Hausan da ake fassarawa? Ba ƙaramin illa ba ne. Ba ɗan ƙaramin illa ba ne. Mu dai da an bar shi a Indiyan shi can ba komai ma ake ji ba. Amma yanzu da batsa a bakin yara da irin wa'innan ɗaukan makamin. Fina-finan nan ɗauka ne na kamara. Wuƙan nan da kuke gani ana amfani da ita a fina-finan nan ba wuƙa ba ce. Ba wuƙa ba ce a zahiri. Ina wannan abun mai ƙyalƙyali na cikin, a yi haƙuri zan kira sunan taba, ina wani abu na cikin taba mai ƙyalli ɗin nan. Asalin shi ne ake kullewa da katako. In aka ɗauke shi a kamara sai ka rantse ka ce wuƙa ce, ba wuƙa ba ce.
Masu bibiyan mu da kallon mu, kuna ji dai abin da yake faruwa. Wannan abu ga shi dai kamar wani fim, ta yadda ga shi babban abun baƙin ciki ma wannan abu ya faru ne a gaban mutane, kuma mutanen nan ba 'yan kaɗan ba, masu yawa. Kamar yadda ya ɗauko makamin nan, ya kamata a ce ko ta halin yaya ne to a yi ƙoƙarin dakatar da wannan makamin. Amma haka nan mutane suka zuba ido. Hatta su kansu masu ɗaukan bidiyon nan, munafukai kenan ba, bai kamata a ce an ƙyale su a cikin wannan kes ɗin ba, in dai har ana son a yi abun nan wato da gaske ne kuma a yi adalci. Su kansu ya kamata a hukunta su. Su kansu hukuma ɗin da aka fara bi ta kansu, ya kamata a yi bincike mai kyau a kansu, a ga meye dalilin da ya sa suke ta rufa-rufa a kan abun. Wani irin cin hanci aka ba su, domin sun san komi da yake faruwa, kuma duk wani abu da ake shiryawa a ƙarƙashin wannan abun da sa hannunsu da haɗin bakinsu. Wannan yaro kawai sun san yadda suka yi kitimurmura suka ga bayan shi ne kawai. Kuma farkon shi rigiman, wayoyin da aka zo aka samu a hannun shi ɗin, wanda ya fara kawo zargi a kansu cewa ai dama an yi sata kuma ga wayoyi a hannun shi, wanda a cikin labarin za mu fahimci cewa waɗannan wayoyi ba su da alaƙa da cewa satar su aka yi. Tun da ga shi daga ƙarshe wayoyin sun koma hannun ita wannan mata, sun koma hannun wato ƙaninta. Wanda inda a ce da gaske suna daga cikin wayoyin da aka sata, to da za su yi amfani da wannan daman wajen kafa hujja mai ƙarfi su nuna cewa ma a gurin satan wayar wannan abin ya faru. To amma da yake ba wani hanya da za su kafa hujja irin wannan, to shi ne suke ƙoƙarin na farko dai su ga sun tilasta matan wajen su ga sun shawo kanta wai ta ce ta yafe, kuma ba tare da ta san me aka wa ɗanta ba. Abu na biyu kuma suke ta ƙoƙarin watan yin abubuwa na rainin hankali don su kau da hankalinta wajen su ga sun kashe ɗanta, watan ya mutu a banza, kada ta biyo duk wani hanya da za ta bi wajen ɗaukan mataki akan abin da aka yi ma ɗanta.
Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Amma dai wannan abu akwai zalunci a ciki kuma akwai son zuciya na ƙarshe. Amma dai wannan bidiyon ya kusa zuwa ƙarshe, da haka mu ƙarasa jin wannan bidiyo, sannan akwai wani sharhi da zai biyo baya sai mu ci gaba da yi tare da ku. Kada a manta mana sharing biyu zuwa.
Amma wannan abun, mama, Allah ya ji ƙanshi shi.
Amin, amin.
Ya riga ya tafi. Amma kuma adalci dole sai an yi shi.
Allah ya saka da alkhairi.
Ba yanda za a yi a ce mutum ya kashe rai kuma a bar shi ya tafi yana yin harkokin shi. Kai. Amma ya suna anguwan da abin nan ya faru a Gombe?
Dawaki.
Eh?
Anguwan Dawaki wajen masallacin Idi.
Anguwan Dawaki.
Eh.
Wajen masallacin Idi.
Layin Bohol number 4.
Layin Bohol.
Number 4.
Mama, ki je ki zauna.
Na gode.
Za a tsana.
To a gurguje wannan shine ƙarshen abin da wannan mata take tafe da shi. Sannan kuma za mu yi ƙoƙari wajen kawo muku ci gaban abin da ya faru na irin binciken da su Brekete Family za su yi dangane da wannan al'amari da kuma irin natijan da binciken zai bayar. Insha Allahu za mu yi ƙoƙari wajen da labarin ya dawo kuma mu kawo muku shi kamar yadda muka kawo muku shi yanzu. Muna godiya da bibiyan da kuke yi, sannan kada a manta mana sharing wannan bidiyo, a yi mana liking domin saƙon ya kai duk inda ake son ya kai. Allah ya ba mu ikon gyarawa, ya kuma kare mu daga miyagu, ya kuma albarkaci rayuwarmu, ya sa mu dace duniya da lahira. Lallai shi talaka dai a wannan ƙasa ta Najeriya yana ganin ta kansa. Domin duk irin wannan matsaltsalu da suke faruwa suna ƙarewa ne akan talakawa. Talaka shine a kullum in an zalunce shi ake ganin cewa an zalunci banza, ba za a yi komai ba. To, Allah ka zama gatan talaka. Allah ka kawo mana ƙarshen zalunci da ake fama da shi a wannan ƙasa. Allah ka sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullah.